Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu na Sharhin Dambe. Shiri ne da mukan zakulo muhimman batutuwa, mu gayyato muhimman mutane su yi muhimman bayanai akan maudu'in da muke tattaunawa. A yau kamar kowane lokaci gani cikin garin Sokoto. Kuma ina tare da wata sanannen huska da ba dai babu buƙatar sai na yi wato wani gabatarwa. Wato ina tare da Alhaji Hali Custom Sakkwato, shahararren mai sharhi akan lamuran wasannin gargajiya, musamman dambe. To yau kamar ko yaushe in kun ga Hali Custom ya zo da irin da daddare haka, to ya yi kira na in zo ne, ban samu damar zuwa ba saboda ni ma uzurra na aiki, yakan kawo kai nai domin ya yi wasu bayanai masu muhimmanci. Alhaji Hali, barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
To yau ga ka ka zo.
Gaskiya ne.
Ko yau hili naka ne, zan baka dama ka gabatar da duk abin da haka son ka gabatar.
To babu komi.
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina mai daɗa godiya ga Allah kullun da yaka ba mu iko da samun dama akan waɗannan abubuwa da muke yi na shirye-shirye wanda mun ka saba kuma muna na akan su saboda al'amarinmu na kowa na. Ina godiya ga Allah da ya sake min dalilin sake dawowa nan wurinka.
Masha Allah. Masha Allah.
Wanda yake abin da ya sani dawo yanzu, ban kira waya ba, ban komi ba, ni ga ya kamata in zo in same ka bisa ga wasu 'yan dalilai ɗaya, biyu, uku, wanda yake alhamdulillah wasu sun ɗan ɗauki hushi da ni. To rai ajizi na.
Gaskiya ne.
Sai ni wa kai na hukunci, ni ce ba zan sake cewa komi ba sai zukatan mutane sun huce, sai in sake dawowa. So in bayyana ma mutane wasu fahimtar da sun kai min, a'a, ba haka nan take ba. Kamin komi, akwai wani ƙanena Bashiru wanda Ali Jodi.
Bashir Jarma.
Bashiru Jarma. Kuma na ji daɗin ɗumi ne sosai. Kuma ya mutunta ni.
Masha Allah.
Ya girmama ni. Kuma ya faɗa ma duniya ina tare da yaya ne, kuma ya yabe ni wanda mutum ka so a yabe shi.
Masha Allah.
Ya yi mini adalci kuma na ji daɗi.
To madalla.
Ina roƙon Allah shi ban mana zumunci tsakanina da shi da sauran al'umma.
Amin ya Allah.
So wanda yake ya yi min fassarar cewa ba ni son Autan Mamman saboda ban taɓa yabon zaruntaka te ba. So wanda yake ba haka ba ne. Na faɗi duk wanda ya ce yana son Jamus, har in ya hidda wani ya ce bai so, to gaskiya bai tabbata ɗan Jamus ba.
Gaskiya ne.
So ni ba Autan Mamman abban so ba, wallahi. Wallahi ina so ne. Kuma fatar da yake cewa ina mai mara kyau, ba haka ba ne. Ni abin da nika kallo, shi Jarma ba shi shika kallo ba. Ni abin da ka kallo, kuskure na ga ɗan dambe shi tare gidan dambe guda, wanda yake duk wanda zai neman ka gidan ga zai neman ka, duk wanda zai wani turbuɗe gidan ga zai ma turbuɗe turbuɗe, duk wanda za a ba wani abu kila ya sha ma ko a haɗa da mace a yi wani abu, gidan ga damben guda na kai gidan damben Kano. So duk sanda kake wuri guda, ina so mutane su yi min hukunci, kana da sauƙin samun sa'a, saɓanin kana kasuwar daji, kana ƙofa Atiku, kana gidan dare, kana ƙofar Marke. Ina zaton za ka yi wuya a samu sa'a.
Allah yana kana da wuya kamu.
To an ce kullum kasuwar daji haki. So mutane su fahimta, ko da sheri za a kulla ma, abinda za a cewa da an zo kasuwar daji daidai wuri kaza za a same shi wurin nan.
Kwarai da gaske.
To amma in ana da tabbacin cewa ko ina kana zuwa, za ka ji an ce to a bari sai mun ji ina na yake, sannan mu yi wannan aikin, ko kuma sannan ko mu turbuɗe wannan abin mu ji a wani gidan dambe yake. Kamar a ce shin gidan damben Ɗan Liti yake, ko gidan damben Ahmed Tambo yake, ko gidan damben Aminu Ƙaura Goje yake, ko gidan damben Ali Zuma yake, ko gidan Marabanyan yake. Sai an tabbatar da cewa wani gidan dambe yake, sannan kila gobe aka so a kashe shi, amma ana da tabbacin cewa gobe zai yi wasa yana gidan damben Ali Zuma. Kila yau za a zo a yi aikin da za a yi gidan damben nan. To in an san kullum nan yake gidan wa, don hakan ga yin aikin bai da wuya.
Kwarai da gaske.
Samun sa'a ce ba ta wuya.
Gaskiya.
Ni wannan abin shi ka ce min tuwo da shi, ba ƙiyayya ni kai da shi ba. Zama na masoyin Jamus, ina jin ciwon a ce koyo shi na aka daɗa ta yi. Jama'a ku duba ku gani, duk wanda an mai shawa kallon na gargajiya ya san Ramadan ya yi iska, ya yi lokaci kuma an so shi. Saboda Allah jama'a, a ta kaya ga Ramadan Baka yi wata ɗaya baka ga babu kashi ne ko kuma wani abu wanda ya abin a to a gani. Ina so mutane su gane abin da ya kashe shi zama gidan dambe guda. In ya hita kila cikin shekara zai hita zuwa wuri ya dawo. To amma ya tare ya koma gidan damben Kano. Ni a wurina na ɗauka kamar ma ba kasuwanci na mai gidan dambe ka yi da shi. Zama gidan dambe guda, na aka fi ka a same ka, na aka kulla a kashe ka, na aka yi makomi. Ni ita ajayayya ta da Autan Mamman ba so ne abai ba, kuma ina son supporter masoya Autan Mamman. Don Allah in akwai wani wanda ya ɗauka da zahi ya aji. Kun ji abin da an matsala ta da Autan Mamman, zama gidan ɗan dambe guda. Don haka ita an matsala ta da Autan Mamman. Kuma ina neman mai Allah shi baya sa'a ko shi ci gaba da yin wasan dambe. Ni ba da so a muzanta Jamus.
Gaskiya ne.
Wanga shi a opening abin da na fara budewa da shi cikin ɗumin da ni zo in yi.
To madalla. Mu tsaya kan kafin ka je magana ka ta gaba. An yi hira da Autan Mamman bayan ita wannan hirar da ta zo.
Na'am.
Amma alhamdulillah cikin mutanen da sun kai comment in kana karantawa, a cikin mutum 100 da sun kai, kusan mutum 70 suna goyon bayan ka, su sun fahimci maganar. Akwai kuma wayanda ka san shi in kai magana ba dole ne kowa ya fahimce ta kai yadda haka ne.
Ƙwarai ko.
Autan Mamman ya yi bayani, ya ce irin halaccin da ɗan Liti ke mishi, so yana jin nauyi a ce ya saba ma ɗan Liti ga abin da ɗan Liti yake so. To kuma ga fahimtar mutane, ɗan Liti idan yana tare da kai kana ɗan dambe, ba mutum ne da ka son ka rinka yawo wani wuri ba, ya son kullum kana gidan dambe ne. So kuma shi yana biyayya ga ɗan Liti, yana jin irin in ya diba irin halaccin da ɗan Liti ya mai, yana jin nauyin ya saba ma ɗan Liti ta wasu wurare. Ta nan in ka duba ba kai mai uzuri?
Ina mai uzuri, Aminu. So amma halaccin da ya mai, shi ɗan Liti ba lokaci na haka ba gare shi. Duk sadda ya kai ya kasa bai iya buge kowa, zai taɓa tunai shi ta hayati, ko kuma yana gidan damben Kano kuma ka babu shi. Ba na ce babu halacci ba, halacci gaskiya ne, kuma ya kamata ba halacci halacci.
Gaskiya ne.
To amma shi kai ne ɗan Liti ƙarin daraja wuri nai. To barin Autan Mamman ya yawata shi, ai ɗan Liti ya yi daraja, kuma Autan Mamman ya yi daraja. Ka sa abin da ka mihi in ɗan Autan Mamman duk inda ya je dan duniya sai an waɗa cewa ɗan Liti an mai gida ne. Ni ina zato abin alfahari na ga ɗan Liti.
Abin alfahari ne ƙwarai da gaske.
To in ya bar shi gida ne, in wannan sun da sai ka ji ya ce a kai kamu ko bi Autan Mamman, saboda ɗan Liti ya riga ya mai asiri, gida ne ɗaya cika bai zuwa ko ina. Na ɗai, in wani yana cin takaici ne, yana jin haushi, yana so a kashe shi, sai ka ji ya ce kan mutum ko ina bai ɗautai.
Yana nan.
Gidan damben Kano za mu same shi sabon gari. Bani nan za mu yan aiki ƙofar shiga gidan dambe mu turbuɗe, ko cikin gidan dambe mu samu wasu mu yi janga da su, mu salame su su turbuɗe mai abu, ko kuma mu shirya da wata yarinya yar Kano a same shi a yi mai aiki, a haɗa da ita a cimma biyan buƙata gare shi. To amma in an san yawo ya kai ba, ban ce wannan abin bai samu ne ba, zai yi wa ya samu.
Zai wuya.
Amma ni ba na daina shi ga ɗan Liti ga wanda ya kwaɗi, amma shi sani yawatawa ita ɗan dambe yanzu, duk da mutane sun cika cewa ni ban son kowa sai Alasan. Yanzu Alasan ya zo Sokoto ya damben mota.
Ya zo ya yi.
Yana karewa kowa ya gani ya wuce Kano. Ya kwana 4 shina Maraba yau kusan wata ne guda ko wata 2 shina Maraba. Kuma tashi zai yi insha Allah, misali kila shi Gwagwalada ko shi Lagos. Don Allah misali jama'a, ba don Allah sai ina so ne ba, don Allah ana cewa gidan dan dambe guda yake, ana cewa gidan
Ta hali idan mun ka duba irin zaman gana 'yan dambe, duk da ka ce abin alfahari ne a ce mai gidan dambe yana barin ɗan dambe yana yawatawa wurare daban-daban.
Sosai.
Mi a bancin kauce ma irin wanga abin da ake na tunanin in an nemi mutum a same shi da sauransu, miya alfanun ƙara tuna mutane, miya alfanun wa yawo ga ɗan dambe?
Alhamdulillah.
Mi ya ka ƙara mai, yana ƙara mai wata daraja ne ko Mi a alfanun ga da hake son Autan Mamman ya gane da duk wasu waɗanda ba su fahimci zance ka ba?
mai yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba uku. To abin da so ka fahimta dai da kwai kamin komi, yawo ga ɗan dambe shina sa wanda an wata jiha wanda bai kallon dambe shi sanka. Ka san komi sa zai sa sanka. Ni na an mutumin Katsina, ni taho nan ni dambe Sakkwato, ni samu nasara. Yanzu especially ma ka san iyakan wanda bai kallon dambe wanda ya sa Alasan.
Gaskiya.
Karan misali na ga so in yi.
Ban san iyaka ba.
Alasan dan Jos ne, dambe ya kawo shi, amma ina da tabbacin ko wanda ya kallon dambe ya bari, ko wanda bai kallon dambe ya ji ana faɗin Alasan.
Gaskiya ne.
Misa ya san shi yawo.
Yawon da ya.
Misa bai tsaya Jos ne kama dambe ba. In ya tsaya Jos yana dambe da Allah wannan sani ne na yan ba dai waya an ka ɗauko an kai ta midiya ba. Na ɗai. Wani ɗan dambe na ya ga wusta yana lega ya riƙe lega ya ƙi faɗuwa. Don haka wa aka zato a bisa lokaci wanda ka iya kashe shi yanzu misali sai a ce Autan Mamman. Shi shina iya kashe shi. Don haka ba sai ya jira mai gidan dambe Lagos ya zo ya ɗaukai ba. In ya samu wanga labari tun da suna to da zaruntaka shi ka shiga mota da kai ne ya isko wannan. Ba mamaki ya zo bisa ga nasara. Sadda ya zo an kawai gari ya kama shi dambe sun kai dambe, in ya samu sa'a ya kashe shi. To ran nan gaba ɗaya cikin garin Lagos kowa Autan Mamman zai faɗi.
Gaskiya ne.
Har wanda a ƙauyen Lagos zai ji an ce kai wallahi wani da ya gagara ya shekara bai faɗi ba, wani bako wallahi ya to ana ce mai Autan Mamman. Wallahi yau da ya bugai har an ka tashi dambe bai tashi ba. Sai ka ji ana Autan Mamman, Autan Mamman, Autan Mamman. So Aminu an bai zo ya kashe wannan ba, kuma ana iya gane akwai zarumi mai kashe shi?
Ba ya
Ba a iya gane tun da can waɗanda a can da suna ya kai kullum kuma ya daina su kila ya hilin jaye gare su.
Gaskiya.
Don haka ya ka ɗauki wani ko wani kai ƙahu ne can ya kasai ya ƙaru ɗaukaka, gobe bai zuwa garin na a ce mai bako. Na ɗai, Muhammadu Raba Gardama mai gidan Autan Mamman.
Shi dan sanyin na da kai.
Dan sayin na. Dan Sakkwato na.
Dan Sokoto na.
Kuma ana dambe Sakkwato tun ana Tambola, an ka koma Yaro Gadina, an ka sake dawowa Tambola, an ka koma Mahota, an ka ta gidan Ƙurya, an ka koma Mahota, an ka koma gidan Ƙurya, an ka dawo stadium. Duk nan sai ne yana dambe. To Allah amin kai da muka yi da kai, mutumin nan da ka so ne wanda an Maiduguri mai aiko tun sannan suka aiko kuɗi a sa ɗan sai da jirgi a da shi Maiduguri shi dambe. Kakkai mamakin kila in ɗan sai da ya zuwa 10 kila bai kashi 5 ciki ba, amma dai Maiduguri an san shi.
Gaskiya ne.
Kuma ka sa lissahi yanzu shekara 30 kusan da bakwai, har yanzu in za a labari sai an ce ɗan sai ya taɓa zuwa Maiduguri ya kashe wani.
Kwarai da gaske.
Kaga-
Yawon mai bari in gaya maka, har Mai Gatari an kira ni an ce min Mamman yayi dambe Mai Gatari, yayi dambe Gawo, Mamman yayi dambe Lagos, Mamman yayi dambe Hadeja, Mamman yayi dambe a duk inda baka sa, duk inda aka dambe.
Aka jiya ka san yayi haka can ko? Ka san ana dambe ɗan sayin na ya tashi ya zo Lagos ya yi dambe kuma ya kisa, ba yawo yayi ba?
Yawo yayi.
Dan sayin ya tashi ya zo Kano Kisgaji ya yi dambe kuma ya yi kisa.
Wannan gaskiya.
Ba yawo yayi ba? Nan kusa mun yi da ai dambe Argungu Fishing Festival, dan sayin na ya zo an kasai kuma ya koma zuwa ya kashe. Ba a yi haka ba?
An yi haka.
An yi dambe da an kai Katsina State, dan sayin da bai zo ba?
Ya zo.
An kashe shi. Bai ba muni na ba, abinda an muni a ce bai yawo. Don haka shi shina zuwa ya kashe mutane. Don ya zo an kasai, ni a wuri na riba ce, saboda wani can wanda bai san shi ba ya san shi. Yawo na dan sayin da kai, babu wani wuri hilin Najeriya inda aka dambe inda dan sayin da bai saka wuri takalmi bai zo dambe da suna. So al'amin da Allah bai same shi ba?
Ya samu.
Har yanzu dan sayin na lahira, amma har yanzu akwai wanda ko cikin wasa ta kuɗin bai sai ya ce ni a dan sai da kai awwa ne.
Kwarai da gaske ana wannan.
So misa haka nan da Allah zaruntaka.
Gaskiya ne.
Zaruntaka ta samu tun na danganta kai ne da shi a dan sai da kai ko kai awwa ne.
Kwarai da gaske, zaruntaka ce.
Da dare ma yanzu kana iya samun wani gefe kawai ya aro sunan kuma ya zama kai ne.
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Kwarai da gaske.
Shina yawo yanzu in banda duniya ta koma muna ga waya.
An kai da nan.
Inda babu waya da wani ba shi sanin Autan Mamman.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka fahimce ni, inda babu waya wani bai sanin Autan Mamman.
Gaskiya ne.
To tuno duniyar baya ba mu da waya cocin.
Babu.
Ba mu da irin wagga.
Babu.
To mista kuma duk dan san da ya ɗaukaka an ka san shi ko ina yawo.
Yawo.
Ba abu goya nan da za aka yi tarhon na aka yi.
Gaskiya ne.
Babu wagga karama, babu cocin ba zai kai kallon bidiyo ko a kama wani abu. Kuma tun sannan shekara 40 har yanzu an ɗan san da ya yawo.
Wannan gaskiya ne, Alhaji Hali. Misali ma da baka konan cikin gidanmu akwai yanzu ga kanan namu mai jaruman da mai zuƙa nan, an taba ce mai shi ya Audu Dan Kaiwa, da ya san cewa da Audu Dan Kaiwa bai zagaye an ka san shi ko ina ba, nan ya aza rigima cikin sunayen dambe sai an canza mai, an ce Mamman Dan Sayin da sai ya ce to ya yarda shi ya Mamman.
Alhamdulillah.
To kaga
To ni har yanzu akwai wanda ina hawa. So, saboda ina son dan sayin da. Kuma ya taɓa ban labarin sun yi rigima dan sayin na. Dan sayin da ya kore su uku. Har yanzu Kasimu Jambuzu shi na nan, abin da yake ce min da ya gani abin da yake ce min na dan sayin na.
Kadiba tun ina da ƙurciya, ban balaga ba, ina ƙarami, ina hawa na ɗan sayin da kace min, kuma yanzu in ya tawo daga muka ce min zai na ɗan sayin na.
Zai ce maka na Mamman.
Na ɗan sayin na, saboda mi? Zaruntaka.
Saboda zarumtakan Mamman.
Don haka Ala Aminu, wato yawo suna ƙara ma ɗan dambe daraja, suna sa wanda bai san shi ba ya san shi. Wata rana su Alasa ya taho Sokoto, da aka fara dambe, baka sani ba kai, da aka fara dambe mota, akwai wani mutum ana ce mai basara ke na ban waɗin suna ne, tunda na soke waɗin sunan mutane. Babban mutum na, kuma suna riƙon gari. Da an ka ce Alasa na nan ya taho Sokoto, Allah ya sani cewa a faɗa mai in kawo mai shi. Na ɗo Alasan da Jiniyo na kai wuri ne, sun ka gaisa, ya ɗauki 10,000 ya ba su gabana, ya ce su yi hankuri, ya tobe da kuɗi, ya ce na ji ana haɗin ka. Su Ala Aminu, inda bai taho ba har shina sani ne, balle shi ce in ɗauko shi in kawo mai shi. Kuma mutumin ga ko da yake local government ba cikin tsakiyar sa kuma ba, dan ko da na wallahi. To haka riba ta Alasa ya ribanci yawo, ba ina so in tsada Alasan na ba, ya ribanci yawo. To haka Autan Mamman shi zama haka nan, haka nan nika so shi zama, shi za su yanzu kan yana yawatawa. Ni ban kiyayya da Autan Mamman, shawara ba ni son dai shi zama gidan dambe guda, ina son shi rinka yawatawa.
Ni an magana ka ta biyu da ka taho da ita.
Magana ta ta biyu, ina so Ahmed Dan Tambuwal shi hankuri bisa ga girmamawa da mutuntawa. Ya girme ni, ya rige ni harkar duniya, kuma ya hini shekaru, kuma ga ɗabi'a irin ta mutanen Sokoto an samu da biyayya da mutunta juna. Kuma ina ni gyara, gyara na zan yi, ba suka ba, gyara na zan yi mai. Wato ya ɗumuma wasu kurara waɗanda ban ji daɗin su ba, kuma ina son cikin ɗumi da ɗa'a shi hankuri da ɗumi na ko da ya gani. Ya yi kuskure da ya buɗe baki ya ce Alasan ba ɗan dambe na ba, a yi kullum ba ɗan dambe na ba, Jiniyo Ramadan ba ɗan dambe na ba. Ya yi kuskure. Abin da ya sani ce ya kuskure, shi tuna tun shina naira 500,000 gidan dambe, saboda waɗanga da ya faɗi sai da ya kai yana miliyan da rabi. Suna kallon waɗanga ce ba 'yan dambe na ba. Hikima ta ɗaya, bari in fara da ai kullun. Ayi kullun ya taho Sokoto tahowa uku, ya yi tarihi wanda babu wani ɗan damben kudu wanda ya shi da bisa mati har jahor balbalin bala'i, bai yi abin da ayi kullum ya yi Sokoto ba. Da Sokoto makircin dambe gare ta, duk wanda kake ka tsallako ka taho, to ana kashe ka da 'yan kallo. To ba a kashe ayi kullum ba.
Ba aka sai ba.
Ya yi dambe ya kai 10.
Yayi.
Ya kashe Garkuwar Cindo, ya kashe Garkuwar Kurma, Ya kashe Aljanin Yahaya, Ya kashe Ya kashe na Autan Aisha.
Ya kashe Garko. Ya kashe. Ya kashe na
Ya kai kashi wajen shagon Wagu Alkawaji. Ya yi dambe da dogon mai dogo, dogon dogo ko Dogon dogo.
Eh, dogon. Ya yi da Bahago.
Ya yi da Bahagon Mai Takwasara. Don Allah, duk zarun ta kaga da ya har yanzu a gane bai hwaɗe ba, kuma an samu kuɗi da shi masu ɗimbin yawa. Yanzu ana kallon wanda ya to Sokoto ya kon kusan 30, a kalle a ce mai ba zarumi na ba.
Kullum sai ya
Kuma kullum ya taɓa jera kwana 10 shina dambe, babu rana guda wadda bai tuɓe ba, kuma babu rana guda wadda bai dambe ba. Ba ga bakin Tambo ya kamata a je wanga kalami na cewa ba ɗan dambe na ba. Ka san Ka san ko Ka san ko ba kamata a ji haka?
Wani ya kore. Baban Umar ya kore.
To ga 'yan gudu maɗa su ne ya gana ma azaba. Sannan yanzu ina shi mai gidan dambe adda zaɓin cewa wai wani ya kori wani? Shi kowa na shi na.
Kowa na shi na.
Ba Bahagon Umaru ba, ko Umaru Bahago ya dawo, wala bai iya kora a kullum Sokoto. Ba Bahagon Umaru ba, ko Umaru Mugu ya dawo, bai iya kora a kullum Sokoto. Don duk wani, alhamdulillah. To duk yanzu nawon duk ɗan damben da a gura maɗa, babu wanda ake shi wanda kai ga Garkuwar Cindo.
Babu.
To gidan ga ke shi ci ƙasa. Cikin yare masu ƙunciya masu zara waɗanda aka ji yau ba su da kamar dogon dogo Mai Takwasara. Gidan ga oka da shi. Yau cikin matasa masu bi masu babu Garkuwar Kurma.
Babu kamar
Kowa ya sani ni dan jamus nake, amma kowa sai ya yi hannu nai. Kuma gidan ga yayi yau ya bashi kashi, gobe kuma ya tursu ne shi wurin ga ya buge shi. Ni suka so yayi wai haka kuna maɗa. Autan na Aisha ya taho garin ga ko sadda an ka sa mai damben 100,000, gobe na ya hau mota tsere. Ahmed Dan Tambuwal missa bai ce ba Autan na Aisha ba dan dambe na ba, wanda ya ji an samu 100,000 ya tsere.
100,000 an ka samu, gobe har mota ya tsere ya maraba.
Ya yi maraba. Wannan gaskiya ne.
To mista bai ce ai shi ya kamata a ce ba dan dambe ba, don da a ce an sami wai ba an sama kuɗi kai dambe ba, ko ce an kai gobe wani na dambe da wani ya tsere, kai ka san abin koya na.
Gaskiya ne.
Bale an ƙara ma da kuɗi.
Gaskiya ne.
Saboda yana gudun kunya, yana jin gudun shi kunya a yi kullum ya sa cikin lissahi. Ya hau mota cikin dare, cikin dare ma ban garin ga yat. To yanzu wanda ya wanga abu Sakkwato aka kallo a ce mai ba dan dambe ba.
Ko a ce wani
Ko a ce wai ba abun Umar ya kore, ba daidai ba ne, wala kuskure na. Bai kamata shugaba wanda an kowa bai waɗi wanga abin, kuma shi ce ma Alasan ba ɗan dambe ba, ƙaton kuskure na. Alasan ya ja ma gidan damben ɗan Tambuwal ta goma shi da daraja da ɗaukaka, saboda an samu Alasan an sa damben motar mai girma gwamna.
Gaskiya ne.
Shi tuna mutum 24.
Gaskiya ne.
Yau an ka waye gari Alasan shi ya yi wina ya ci motar nan.
Gaskiya ne.
Bayan an kare kuma Ahmed ɗan Tambuwal ya ce ya samu Alasan mutum shida damben miliyan 2. Alasan har ya ce ya ƙara mutum biyu, na kire ni ce kai ya sake haka nan, ya tsaya ga abin da an ka tsaye. Sai jama'a sai da Alasa ya kwan shidda nan, duk waɗanda an ka ji samu Alasa mutum shidda, babu mutum guda wanda ya tawo isko Alasa bale a yi dambe. Shin su ya kamata a ce ma matsorata ko Alasan? Su ya kamata a ce ma ba 'yan dambe ba ko Alasan? Shi da bayan an yi wini Alasa ya ci mota. Kan yi sa waɗanda kaka so son ranka.
Ba shi kace shi zaɓa
ba. Ba shi zaɓi ka yi ba, ba ƙuri'a an ka yi ɗauko ba. Kai kace da wani da wani da wani da wani da wani. Alasan da ya dambe da su za ka samu miliyan 2, ya ce ya yadda a ƙara mai wasu mutum biyu su zama takwas. Alasan ya zamna ya kwan ɗaya, ya kwan biyu, ya kwan uku, ya kwan huɗu, ya kwan biyar, ya kwan shida, duk waɗanda aka yi ta babu wanda ta kuma ta taho.
Wallahi sai da ta sake dawowa ma ba su ba.
Ya tafi gida ya yi abin da ka ya sake dawowa ba wanda ya taho. Yanzu wanda ya irin wanga zalunci da rakon mai kyau sai ko za ka ba zalunci ba.
Wannan gaskiya ne.
Kuma mu koma ga Jino Ramadan, ko Jino Ramadan aka kalli a ce mai ba dan dambe ba. Yau duk wanda an ka taku dambe da shi, duk da nake dan Jamus, in dai ya taku dambe da Bahagon Zayyanu, sai ya ce ma hannu ne ga gaba yake.
Gaskiya ne.
Amma yau an waye gari ba Jino Ramadan ma an kai Bahagon Zayyanu tsoro ne kai.
Gaskiya ne.
Gidan ga ya buge shi, ya koma ba shi kashi, ya koma ba shi kashi, kuma dambe mai ciwo, dambe Kisa biyu ya mai ga gidan ga.
Kisa biyu ya maina. Wannan gaskiya ne.
Sannan a kalle a ce bai ba zarumi ba, wata uwa Bahagon Zayyanu kisa biyu gidan ga.
Babu shi.
Wannan na yan ba Jino Ramadan ba, yanzu wanda aka ce ba dan dambe na ba.
Ko kisa guda babu wanda ya buge babu.
Babu mutum wanda ya taɓa Bahagon Zayyanu. Amma Jino Ramadan kisa biyu ya mai gidan ga. Kuma kamar ya zama an cin wale ganga an yadda kore ba da kore na.
Kuskure ne wannan.
An unhwane Alasan, an unhwane a yi kullum, an unhwane Jino Ramadan. Kuma yanzu mutum da kanka aka buɗe baki ka ce wajen ba 'yan dambe na ba. To Allah ina son in ji a hankalin masu gidajen dambe. Don Allah su bar hituwa su bari suna da ra'ayi akan wani. Kurakurai na mutane da su riƙa dambe tun ba mu da wayo har mun kai wayo. Tun su mai na gani na riƙa dambe, su Audu mai siminti, su Alhaji Sa'idu Bakanike, su dan Wanzan, su wanga dan Zuru, su Igiroka.
Haka.
Ba wani wanda ya taɓa hitowa gudu ga zaɓi ne. Kuma ɓaci da suka da wulakanci ga mai gidan dambe, wannan abu al'adance ana yi ne. Saboda duk abin da ka yi baka wa supporter daidai. Don haka ni na san sadda mai na gani mai turare shekara 3 bai tosa kutuba, sai mai na gani ya ce zai kawo shi gobe. Allah ya sani Aminu da mai turare bai taho ba, gaban ido na gidan damben nan na zana na an kai mai raga-raga. Duk wanda ya sa an yi wanga abin ya sa an yi haka. Ya hana gobe da rana, bai hana gobe an ka zo aka gyara ba, bai sa mai na gani ya shigo hilin dambe a shida speaker ba.
Ƙwarai.
Kuma ko wani makiɗi, ba wani makiɗin dambe wanda zai waƙa bai sa mai na gani ba. Allah shi mishi rahama.
Amin.
Ba wani ɗan dambe wanda zai buɗe baki ya ce mai na gani ya taɓa hitowa gudu wani an nashi.
Gaskiya ne.
Bai taɓa yi ba. Kuma mu mun kai kallon dambe lokacin mai na gani yana riƙe da gidan dambe. Har ya ajiye bai mu Audu mai siminti. An ka to an kai wa fikohi wannan da an ka aza. Duk mutum mai na gani na riƙe da dambe. Ba amma taɓa hitowa a shi tafi ka ya wani rance-rance ko yawa 'yan kallo da 'yan dambe ɗin wa mara daɗi, a'a. Wanda ya buɗe kasuwanci mutane ka daɗa. Don haka sai ma wani kana ji ya ce kaza kaza ka sai kai kamar baka ji shi ba, kuma ita al'ada kai hankuri. Don Sakkwato mu bagon gari na ba ka iyawa wallahi, ba ka gamawa, kuma wallahi ba a yaba ma. Sakkwato ita adda wannan abin.
Inna lillahi.
Don haka mu an kaiwa ciki yan tsakiyar Sakkwato muke, kuma cibiyar mu na nan cikin ƙofa bakwai.
Wannan gaskiya ne.
Mun san da wanga abin. Don haka mu duk wanda ya toce zai aza harkar dambe Sakkwato, Sai dai mu mai fatan alheri, amma za mu faɗa mai cewa rufe kunnuwa ne.
Gaskiya ne.
Sai ma ka wuce ga hanya wani ya ce dan kaza uban can ai ya hisu wani da wani. To in ka iya su ko ƙara ba ka kai dariya babu ko hira an sallah tafi kai wani dumi wanda zai bata ma dan kallo rai ko ka ɓaci dan dambe. Ka je ka ɗauko mutum garin su, ka kawo shi inda bai da uwa bai da uba. Abin da ya kamata ka mutunta shi, ka ba shi wurin kwana mai kyau, kuma ka yi mai dumi mai kyau, zai sa ko yana son shi sati ya taya waɗannan girmamawa na sa ya ƙara ma sati. Amma ka kawo ɗan dambe ka ce mai ɗan iska kaza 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 kaza, wani zai yasar da na mai zuciya zai yasar da ta ce wallahi bai ɗan damben da na abubuwan da aka yi wallahi yanzu ba su tsayawa. So to amma waɗanda sun karan rage muna yi da su suna da hankuli. Don haka ina jiran kunnen masu gidajen dambe, cin mutuncin 'yan dambe ba ɗabi'a ba ce, ba daidai ba ne. Walakanta ɗan dambe da ɗan kallo ba daidai ba ne. Mara su da mutane kuma kullum su yi ta hankuli da 'yan kallo da 'yan dambe.
Ni an magana ka ta uku. Ko ka hada hadda ita ciki?
To ni aminu ni ma zan cewa tun da dama wanga abin ya yi damu na in to in warware.
Akwai wani korafi da ka taɓa yi can baya.
Na'am.
Wanda abin na yanzu ya zama ruwan dare ga gidajen damben Najeriya. Ka ce wai mai gidan dambe ci baya yana gare shi a ganin shi yana haɗa dambe ko yana raba dambe.
Aminu wallahi.
Kano ana yi. Mai gidan damben Kano yana haɗa dambe da kai ne ya ce wane da wane su yi dambe. Ai alhali kuma ga makiɗa zaune. Haka Maraba ana yi.
Na sani.
Kusan ni dai wanda ban ga cika ganin yana karɓar makarfon yana cewa wane da wane su za su dambe ba, ina kamar Ali Zuma ne abi yawan yin wannan.
To abin da ya sa shi abin da sa ka shi yasa abin da a dambe ai kuma dole a sa Ali Zuma cikin tsohon yan dambe.
To ba ka gani yanzu yan damben sun lalace, shi yasa sai mai gidan dambe ya to ya haɗa su dambe?
Ba lalacewa na ba.
To mina na.
Alhamdulillah. Akwai rangwamen mawaka. So yanzu abin da aka mawaƙan dambe su fiku gare su ba waƙar da za ta zaburar da ɗan dambe ya dambe ba. Ka gane ma'anar na?
Sifiku.
Awo, sifiku sun hana a ji waƙar makiɗi. Don haka mina na aka faɗa ma ɗan dambe wanda zai sa ci ji ya cima ba ka bai ji. Yanzu ni ban ce wani ba, in an ka ce an ban gidan dambe, duk da na san abu na mai wuyayi, amma an ka sa wani cikin shawara, in na ba da shawarori an kai wata guda ana su, ina tabbata sai an girgiza ni, saboda zan sa wasu sharuɗa da wasu dokoki kuma masu kyau. Ka san ko wani iri duk wani ɗan dambe ma mai dambe wanda wando ne ka zazzala ma bashi ko masashi.
Wai a tada dan dambe shi to shi na riƙon wando ko ya kai gari yana riƙon.
Ba a sake wannan abin.
Illallah Muhammadu
Ka san ko misa an nakasa gargajiya, yan wizi, yan raye-raye suka wanga abin. Don haka ni shi a abu da ɗaya zan fara hanawa. Dole ma in sa a wa yan dambe wanduna na yadudduka irin waɗancan da an kai, a ce ni an banda.
Wai yanzu akwai telolin da ka iya waɗancan?
Na san masu yin su.
Ko a littafin Nijar ya
Su zan sa a yi da waɗannan abin da aka bulla cewa na aljihoi da star star ɗin da aka baya suna sawa yan dambe kuma su da su sawa. Kaji na ɗai, ina so in hito da gargajiya tsantsatta. Sannan waɗannan sifiku na waƙe-waƙe in huɗu gare ka dole ka aji biyu. Abin da muka so kai makiɗi, kai muka so mu ji muryarka, kai muka so mu ji ni za ka faɗa ma ɗan dambe. Yanzu na san Ali Kanan Bello bai dambe da Bahagon Mai Takwasara. Ba su dambe an ka ce.
Ba su dambe.
To ni na san wanda za su yi dambe. Wallahi ina na san zane in hada in sa a hada a yi dambe. Sai a ta sai a ta sai a ta sai ni ba wai kowa za a yi ba. Kiɗa na gargajiya. Mawaƙan mu ga sunan ba su da kayan kiɗi kuma suna nan zaune azanci gare su. Gidan ɗan Bala da More na nan Sokotowa. Gidan marigayi ɗan Anaci na nan Sokoto.
Yana Sokoto.
Yaren marigayi mai naka da Bakura na nan Sokoto, amma babu kayan kiɗi. To wannan martabar ta gargajiya ita zan dawowa da ita. Duk za su ɗauki gangoman su. Kuma na hana ma makiɗin dambe ya sa jeans ko t-shirt. Riga babba zai sawa. Shi sa hula. Shi sa malum malum. Ita a gargajiya.
Dan dambe ma ya kallon sa da daraja shi kai ne.
Alhamdulillah aminu.
Wannan gaskiya ne.
Sannan kiɗi za a yi, za a tadda wani a yi mai waƙa, a faɗa mai abin da bai yi niyyar yi ba sai ya yi da kai ne.
Da za ka gani mahi yawancin su waƙa wasu ta aka yi musu. Abinda aka faɗa ma wanda ya mutu shi na za a ci.
Aminu, wato abin da annan.
Na'am.
Ai na faɗa ma da ni magana sai wani ce ai harkar dambe ta koma social media, ta kaza, kaza, Zamani ba shirme na zamani wanda isko ma haka nan muke, sai in mu muka ga dama muka canza.
Ta koma zamani ne, zamani ya taho da haka nan.
Kuma mun taɓa yin wata hira na faɗa ce to zamani misa bai hana masa to ayan gaba.
Gaskiya ne. Bai hana ne.
Misa zamani bai hana masa hulla kube ba.
Gaskiya ne.
Ko don aka zamani bai iya canza sai dai in mutane suka canza. Don haka ni har yanzu ina nan bisa ga gargajiya, kuma har yanzu cikin ana zamani. Mu rondawa in an kai ɗan ma'almi, an kai ango, kiɗa aka yi mana nan da ka gane ne rawa ni kai da takalmi hula ta ɗinka ajiya a rawar gumba. Akwai makera in an ka taho su har yanzu suna al'ada, ka sani. Kuma kana hira da 'yan ina ganin abin da na gargajiya.
Kuma wallahi ba sa wandon suna zazzala gaskiya.
Ka fahimta? Don haka har yanzu ba wai ba a yi wannan abin ba. To gidajen dambe sun yawa, 'yan dambe sun zama ido rufe kuɗi. Don haka ba gargajiya a gabansu ba. Yanzu akwai akai wanda aka sa nan. Babu wani ɗan dambe yanzu wanda a da shi.
Babu.
So ni in samo shi, in samu alasar in ce ya sa shi, amma in ce in ni kama ni ce sa rai ne na gwada mai wani abu. Amma ni ko na san in ya sami martaba gargajiya zai zama
A ga dan nan da ka tsoro ma wallahi ya sako akwai babu mai kama shi.
Za a ga cewa wanda ya sa gargajiya zai tambaya cewa ba shi wani abin, zai ce mai wanda zai ce mai martaba gargajiya ta nika dawowa da ita.
Wallahi ba mai kama shi da
Duk yan dambe na haɗa ma abin da muke ɗan dambe duk sai na hana musu wa'annan kayan.
Wallahi maganar da mun kai da mai gida Alhaji da Talimu Modibo kenan lokaci yana ɗaya daga cikin korafin da ya kame.
Ni ma a littafin mun haka.
Aminu, sadda an ka ɗauko kuɗin nan, na so a yadda a gani ni an rawar ganin da zan taka ba na yi alfahari ba. Kuma Allah kai ya kalle da na alfahari.
Gaskiya ne.
Na so a ba mu dama a yi wa'annan abubuwan.
Ta mahukuntan dambe suna sa Kai in an kai gargajiya tsantsa dambe ya ci gaba.
A yi gargajiya tsantsa. A yanzu baba dan moya gani suna kiɗin dambe. Har yanzu bisa bai ya zamani abin da ya kasawa sadda dan mutuna rashi ya kasawa tago da wando da riga da hulla. Gargajiya ta kai.
Gargajiya ce.
To wancan yaro abu na gidan dan mu dan gurbi. Ya za a yi kasa jeans, ka sa t-shirt, kana maka ɗan dambe babu hulla? Hulla za ka ɗauko ka sa ko ƙube ko mu haɗu banki. A samu shadda malum malum ka aza. Wato abin da a gargajiya kana waƙa kana kwasu rigarka kana aza, wani ko don wannan abin zai ga shawa. Ka fahimta? Amma ka to kilo kilo kana da cijo da jeans da taguwa, a misali ma'ana albarkar jikinka ta rage.
Wannan gaskiya.
Da na samu dama ni haka na so a yi. A dawo da martabar gargajiya. Wanga shi a faɗi na biyu wanda na taɓa yi. So masana dambe da waɗanda sun ka sa abin da a dambe su bibi ɗumi na su gani mai kyau na ni ko mara kyau.
Kayan mai kyau. Alhaji Ali, mun gode da ka ba mu dama kaman ka tattauna da kai cikin wannan shirin. Ana ɗaga mana hannu, lokaci yayi.
To babu komai, ai ba mu kautaran dawowa.
Za mu dawo insha Allah. Na san akwai mutane za su Eh, in mutane sun yi tambaya za mu sake da yake ba sai na gayyato ka ba, na san ka san inda nake zaka zo.
Kamin mu ji abin da masu comment za su Ina gani ina shekuwa in taho.
To.
Kare waye ma mutane da kansu.
To mun gode ƙwarai da ka ba mu dama maka tattauna da kai.
Kuma ni kaina ina godiya ga al'ummar duniya masu ganin mu, masu bibiyan mu, da waɗanda ka fata alhairi, da masoya, kuma da waɗanda duk ba su so, Allah ka ba mu haƙurin zamantakewa. Ina godiya, na gode ƙwarai da al'ummar duniya.
Jama'a, ku huta lahiya.